Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, Ɗan Bilki Kwamanda, ya yi magana kan mulkin Bola Ahmed Tinubu.
Illa huwa, ina gaya maka, idan APC bata gyara kurakuranta ba 2027, wallahi ba za ta ci zaɓe ba. Ba wai Tinubu ya san logo-logo na cin zaɓe ba, Allah isa duk lungun da ya sani na cin zaɓe, mutane suna da hankali, suna da tunani, suna da basira, ba za su yadda da APC ba.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da tallafin kuɗi naira 50,000 50,000 ga mata 5,200 a karo na biyu.
Iya kallon mu kai tsaye.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da gurfanar da 'yan ƙasar China takwas da kuma ɗan Najeriya ɗaya a gaban kotu kan zargin su da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Ana zargin wani jami'in ɗan sanda da yi wa wata yarinya mai shekara 17 a duniya fyaɗe a ofishin 'yan sanda na yankin Ogudu da ke jihar Legas. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, Ɗan Bilki Kwamanda, ya yi magana kan mulkin Bola Ahmed Tinubu. Kwamanda ya ce akwai matsala ga jam'iyyar APC idan har bata yi gyara kan yadda take gudanar da mulki ba. Ɗan Bilki ya ce an yaudare su ne a gwamnatin APC, inda ya ce ko kusa idan ba a yi gyara ba za ta rasa zaɓen a 2027. Ya ce idan zaɓen ya zo za su gane kurakurensu idan har Tinubu bai yi gyara matsalolin da ake fuskanta a yanzu ba. Wallahi idan har APC ba ta gyara kurakurenta a zaɓen 2027 ba, wallahi ba za ta ci zaɓe ba. Ba wai Tinubu ya san hanyoyin cin zaɓe ba, ko mene ya sani? Mutane suna da hankali, suna da basira, ba za su yarda da APC ba. Mu da muka jinginar da CPC aka gina APC sun yi watsi da mu kuma ba su taimakon mu sai yaudara da karya. Dan Bilki Kwamanda ya ce kalilan ne suka taimake su a cikin jam'iyyar, inda ya ce kwata-kwata an mayar da su saniyar ware.
Lalle idan za ta tafiya da kai sai an yi auren jinsi, sai ka yarda da dokar auren jinsi, amma mu ba mu yarda da ita ba, saboda duk tsarin dokar da ta zo ta gamu da tsarin mulkin Najeriya, tsarin mulkin Najeriya gaba yake da ita. Kuma tsarin mulkin Najeriya tuna an shigar da shi a cikin constitution, ina jin tun 2014 aka shigar. To ya kamata su yi wa mutane bayani. Ka san akwai illa rashin watan yi wa 'yan ƙasa bayani a wani abu ma ina kawowa cikas. To wannan gwamnatin ba ta da mutanen da suke sanarwa da 'yan ƙasa kaza, sai dai ka ji ɓirin an yi kaza, ɓirin an yi kaza, ɓirin an yi kaza, saboda rashin tunaninsu, saboda rashin basirarsu. Amma ya kamata kafin su ciwo bashin su sa hannu a ji ma ra'ayin mutane mana, tunda dai mutane ai ake mulki ko?
Kuma tsari ake bi na demokuraɗiyya.
Kuma tsari ake bi na demokuraɗiyya, ba tsarin soja ba ne na kama karya. Ya jama'a, za mu je mu yi kaza, mu yi kaza, za mu shiga ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, menene ra'ayinku? Dan a ji ra'ayin 'yan ƙasa. Ƙasar da ta ci gaba a demokuraɗiyya haka ake. Amma saboda sun mai da mu gidadawa, sun mai da mu kamar jahilai, sun mai da mu gwarawa, kamar ba mu san abin da muke ba, bayan kuma su suna kallon mu biri, mu kuma muna kallon su su ayaba ne da za mu cinye su a siyasa. Amma ba su gane wannan ba, ba su gane alkunin 'yan Najeriya ba.
Saboda ku iya cinye su.
Wallahi za mu cinye su, domin su nawa ne a mulki? Mu kuma miliyan 100 nawa ne? 'Yan ƙasa talakawa.
Wai ranar zaɓe kake nufi?
Ranar zaɓe mana. Ranar zaɓe akwai wannan isa izo yi mana wannan iya shegen ne? Billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka, idan APC bata gyara kurakuranta ba 2027, wallahi ba za ta ci zaɓe ba. Ba wai Tinubu ya san logo-logo na cin zaɓe ba, Allah isa duk lungun da ya sani na cin zaɓe, mutane suna da hankali, suna da tunani, suna da basira, ba za su yadda da APC ba. Kuma mu kuma da muke cikin ta halattattu, wannan muka jinginar da jama'iyyar mu ta CPC aka gina APC da mu. Idan mutuƙar ba ku ba mu haƙƙin mu ba, to za mu yi muku Allah ya isa, kuma Allah zai isa mana tsakanin mu da ku. Saboda mu ba bayin ku ba ne, mu bayin Allah ne kamar ku. Amma kuna cin zalin mu, kuna zalunta mu, kuna yaudarar mu, kuna gaya mana ƙarya ta wofi. A cikin ku kalilan ne suke taimakon mu. A cikin kashi 10, wallahi rabin kashi ne yake taimakon mu a wannan gwamnati. Ka taɓa jin gwamnatin demokuraɗiyya haka? Ai sai mu ce mata gwamnatin banza ce wacce ike tana taka 'ya'yanta tana kashe su. APC. Don haka dole ne wannan doka Dole ne su janye ta. Idan kuma ba su janye ba, duk zancen banza suke cewa babu wani maganar auren jinsi da wane ne, ba mai hankalin da zai yarda, domin gwamnati ita tana da yaudara. Gwamnati tana da logo-logo da take yaudara al'umma. Abin gashi gaskiya ne, ta nuna mutane ƙarya ne, kuma daga ƙarshe ta je ta aikata shi. Gwamnati tana da wannan, amma muna ji, muna gani, muna sauraro.
Kwamanda.
Masu hankali ne.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da tallafin kuɗi naira 50,000 50,000 ga mata 5,200 a karo na biyu. Da yake kaddamar da rabon tallafin a gidan gwamnati, Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da raba tallafin a kowane wata. Ya ce gwamnatin jiha ta tanadi makudan kuɗi domin tabbatar da ɗorewar shirin, inda ya kara da cewa an samar da tallafin ne domin rage wa mata ɗawainiya da wahalhalu da suke fuskanta. Ya yi kira ga mata da suka amfana su yi kyakkyawar amfani da kuɗin da aka ba su ta hanyar samar da sana'o'in dogaro da kai tare da alkinta kuɗin ta yadda za su haɓaka tattalin arzikinsu. Ya ja hankalin da waɗanda aka ɗora wa alhakin kula da rabon tallafin su zamo masu amana, inda ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci almundahana da wadaka da dukiyar al'umma ba.
Ruwa ya sauko, za ya kai tsaye, ruwa ya sauko. Jajirtaccen gwamna, ana ruwa ana aiki. Ana ruwa ana aiki. Yanzu haka ruwa ya sauko, albarka ta sauka a jihar Kano.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar da gurfanar da 'yan ƙasar China takwas da ɗan Najeriya ɗaya a gaban kotu kan zarginsu da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin ƙasar ta sanar da hakan ne a wata sanarwa da ma'aikatar kula da albarkatun ƙasa ta Najeriya ta fitar a ranar Juma'a. A sanarwar da ta fitar ta ce an kama mutanen ne kan zarginsu da ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Abia. Ma'aikatar ta bayyana cewa jami'an tsaron farin kaya na NSCDC, wadda aka horas na musamman domin yaki da masu gudanar da hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba ne suka aiwatar da kamen, kamar yadda gidan talabijin na Channels an ta rawaito. An soma shari'ar waɗanda ake zargi a ranar Juma'a gaban mai shari'a JK Omotosho a babban kotun Abuja. Gwamnatin Najeriya ta shigar da su kara kan zarge-zarge uku waɗanda suka hada da hakar ma'adinai ba tare da izini ba da kuma kawo cikas ga aikin hakar ma'adinan da ake yi ba bisa ka'ida ba da dai sauransu. Ana zargin wani jami'in ɗan sanda da yi wa wata yarinya mai shekara 17 a duniya fyaɗe a ofishin 'yan sanda a yankin Ogudu da ke jihar Legas. Tun farko dai jami'in ya yi alkawarin taimakawa yarinyar wajen gano wayarta da aka sace, wadda barayi suka sace. Ya ji lokacin da yarinyar take tattaunawa da mahaifiyarta game da sace wayar, sai ya buƙaci ya taimaka musu. Da isa ofishin 'yan sanda, jami'in ya yaudari yarinyar inda ya ce akwai kuskure game da lamarin bibiyar wayar. Daga nan ne sai ya yaudari yarinyar zuwa ofishinsa, ya kulle ƙofa, ya mata fyaɗe bayan ya yi mata barazana da bindiga. Jami'in ya kuma yi mata barazana cewa kullum sai ta je ofishinsa idan ta tashi daga makaranta. Mahaifiyar yarinyar, Mrs. Aramide Olubona, ta zargi 'yan sanda da yunkurin ɓoye laifin. Ta bayyana cewa 'yan uwan ɗan sandan sun roke ta, amma ta dage wajen neman wa 'yarta adalci, wadda a yanzu take cikin wani hali kuma tana son kashe kanta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin ya bayar da lambobin mika korafi ga 'yan sanda, amma bai ce komai ba kan lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.